Anjanal ainaini mai idanu kyawawa, sahibul husni da kyanka ne akai kyawawa. Su Annabi Yusufa da bazarka suke taka rawa, yaban ke sa jazaba a lafiya madalla. Annabi madalla, annabi madalla. Assalamu alaikum warahmatullah. Sunana Yahya Jibril Ibrahim, wanda aka fi sani da Kawu Dogarai mai Anjanal Ainaini. An haife ni a garin Kano, ƙaramar hukumar Municipal, Kankar Wofiyar cikin unguwar Dogarai. Na yi primary school a gidan sarki, na yi government secondary school a Gwale, na yi diploma a ɓangaren law a Aminu Kano, na yi professional certificate for community health extension workers a Emirate College of Health Science and Technology, Kabuga. Na yi Islamiyya, na samu damar kammala saukar Alƙur'ani mai girma. Na fara ƙasida a shekara ta 2017. So yanda aka yi na fara ƙasida, hankalina ne ya karkata akan hidima da zan wa Annabi sallallahu alaihi wasallama ta wannan ɓangaren domin tunatar da mutane ta sigar waƙa ko tarihi ko muhimmancin Annabi sallallahu alaihi wasallama ko girmansa. An koya mun. Kasancewar na taso a cikin da'ira ta yaban Annabi sallallahu alaihi wasallama irin ta Malam Kabiru Dogarai, Baffa Dogarai, su Malam Mansur da Islamiyya. So ana ba da ƙasida, ni ma ina rerawa. Daga nan ni ma na ga ya kamata in fara rubuta ƙasida da kaina. So wannan shine taƙaitaccen lokacin da na fara yin ƙasida. So wacce na fara yi ta farko a studio ita ce wata Sayyada Faɗima. Wacce kuma na fara rubutawa a kan kankin kaina ita ce Astaghfirullah. To, Astaghfirullah, Allah mun tuba, Astaghfirullah, Allah mun tuba. Ka bi dukkan duniya a sanna abokina, domin mutuwa tana zuwa ba sa rana. Ka tuba ga Allah, shi ne zai yafewa, ya share kukanmu ni da kai da masoyana. Gaskiya ne, Malam Kabiru Dogarai baba ne a guna, ƙanin mahaifina ne. Wannan shi ne alaƙata da shi mai girma. Baya rubuta min ƙasida, ni nake rubuta waƙoƙina da kaina cikin hikima. Sai dai ɗan abin da ba a rasa ba, wanda in ya shige duhu, tunda duk nisan gari Bahaushe ce akwai na gabansa. Dan iya zuwa in same shi akan ɓangaren harkar ƙasida ta, in nemi shawara a kansu ko ita kanta ƙasidar, ko kuma in ƙasidar ya jima akwai abin da bai kamata a sa ba ko za a cire ko kuma yake ganin a gyara, nan ma zai ban shawara daidai gwargwadon iko. To ƙasida da fiyano na fara kuma da ita na tashi, ita kuma nake ɗorawa a yanzu haka. Sai dai idan abin ya ban sha'awa haka in na je taro wani sa'ilin na ga ana buga mutane da mandiri kamar Baffa Dogarai haka da sauran mawaƙan ana buga musu. Wani sa'ilin in na gani ma ina nishaɗi, zan ce a ɗan buga mun ƙasida ɗaya biyu in ji daɗi, amma da fiyano nake ƙasida. To, bakandamiya, ka san ita bakandamiya yayi ne yake kamawa. Za ka fara wannan ƙasidar tai tashe tai tashe, mutane suna jin daɗinta. Daga sanda Allah ya baka iko kai wata again, duk annabi kake ba, in ta fi shiga ran sai ka ga an fi son ta a wannan lokacin. To kowace ƙasida da lokacinta. Amma ɓangaren waƙar da na fi so ne kowace ƙasida in dai ni na rubuta ta nake yin ta, sanda nake yin ta ji nake babu ita. To wacce take tashi mutane dai na ga suna yin ta, wata ƙasida wacce baitinta ake cewa Anjanal Ainaini. To. Anjanal ainaini mai idanu kyawawa, sahibul husni da kyanka ne akai kyawawa. Su Annabi Yusufa da bazarka suke taka rawa, yaban ke sa jazaba a lafiya madalla. Annabi madalla, Annabi madalla.
Mai idanu kyawawa, sahibul husn da kane aka yi kyawawa. Sa'an Nabi Yusuf da bazar ka suke taka rawa, yaban kake sa ta zama a lafiya madalla.
So wannan ita ce waƙar da mutane suka fi jin ta. Kowa dan da wuya ka samu mutane ka yi ta wasu ba su san ta ba, alhamdulillah daidai gwargwadon iko. So ka gani ɗan jariri ne yanzu na fara tashi. Gaskiya ban da wata ƙungiya da zan ce ga ta ina cikin ta ka'in da na'in. Saboda ni gaskiya ba a taɓa gayyata ta ba. Irin kamar a ce zo shigo ciki, ko kuma in ga wasu sun shiga yau sun tafi ni ma in je in kai kaina, ba na jin na taɓa samun labarin haka. Amma dai na san ƙungiya ga ta nan ana yin ta. Kamar gwamnatin baya da ta taɓa kafa ƙungiya ta sha'irai, na taɓa zuwa ni ma na sai fom saboda gwamnati ce, kuma ni ma na je na cike fom ɗin kamar yadda kowane sha'iri yake kaiwa na kaina. To riba kamar nasara kenan. To nasarar farko alhamdulillahi daidai gwargwadon iko ina yin ƙasida daidai da yadda masu sauraro za su ji, ban sa su a cikin duhu ba. Nasara ta biyu alhamdulillahi duk inda na je ina ganin soyayya da kyautatawa da mutuntaka ga duk wanda aka ce ni ne wane. Kai har wanda ma bai san ni ba yana kyautata mu. Riba ta uku alhamdulillahi da Allah ya zaɓa min rayuwa cikin masu yabon manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Wannan shine riba. To, so ni gaskiya kaga a wannan ɓangaren da kai min tambayan nan, gaskiya ni ban ɗauki yabon Annabi sallallahu alaihi wasallama sana'a ba. Na ɗauke shi cewar me zan yi nima in ba wa manzon Allah sallallahu alaihi wasallama gudunmawa a matsayina na wanda yake a ƙarƙashin addinin Allah. Shi ne abin da ya fi jan hankalina kuma yake ban sha'awa. Ko ba ni ba idan na ga sha'iri yau ya zauna yana ta yabon manzon Allah, yana faɗan sifa, kyautatawa, hali, kyawun ɗabi'u, yana ban sha'awa haka yana ƙayatar da ni. Alhamdulillah ana gayyata ta majalisi cikin ikon Allah. Ana gayyatar majalisi, muna zuwa live na biki, suna, maulidi da dukkanin taron farin ciki da ya kamata muna zuwa. To, sha'iran da suke burge ni, duk mai yabon manzon sallallahu alaihi wasallama yana burge ni, musamman 'yan garin Kano. To, wanda na fi jin daɗin ƙasidar su bai wuce in ce maka mutumin da zai yabi manzon Allah sallallahu alaihi wasallama babu wata tangarɗa ba. Ko yau na ji sabon sha'iri ya yabi manzon Allah sallallahu alaihi wasallama. Ƙalubalen harkar yabon Annabi sallallahu alaihi wasallama, ko a ce ƙalubalen da ake fuskanta a cikin wannan harka abu ɗaya ne. Na ɗaya, a sami ikhlasin yi dan Allah, shine ƙalubale na farko. Zuciya tana da bambanci da yawa. To shine ƙalubalen farko, a samu a yi dan Allah, dan zatin Allah, dan manzon Allah da zuciya ɗaya. Ƙalubale na biyu, hanyar da za ka bi ka koyi yabon ta sigar ka je makaranta ka koyi ilimin addini da tarihi da sanin ma muhimmanci da girma na Annabi sallallahu alaihi wasallama. Ƙalubale na uku, yanayin yanda za ka zo da mutane abin su karɓe shi su kuma ba wa abin da kake yi muhimmanci. So waɗannan su ne ƙalubale. So burina abu na farko, burina na farko shine in fara ziyartar manzon Allah sallallahu alaihi wasallama. Shine burina na farko. Burina na biyu, masu sauraro da sauran mutane, sauran sha'irai, idan na yi yabo su ji daɗi, su ji cewar suna jin manzon Allah sallallahu alaihi wasallama a zuciyarsu in suka ji. Burina na uku, dukkaninmu da ni da wancan sha'irin da kowa mu haɗe kanmu mu zama tsintsiya maɗaurin ki ɗaya a harkar yabo. Wannan shine burika.
Ranar farin ciki, ranar haihuwar ma'aiki. Lale da kai marhaba, lale da kai marhaba.
Saƙona na ƙarshe guda biyu ne. Na farko, ina ba wa 'yan uwana sha'irai shawarar don Allah don Annabi mu yi ƙoƙari mu haɗe kanmu mu zama uwarmu ɗaya ubanmu ɗaya, babu wari. Jan hankali na biyu, Masu sauraro da mabiya, a dinga mana uzuri ta sigar idan an ji abu a cikin yabonmu bai ba, a same mu a sanar da mu bil hikmati wal mau'izatil hasana ta sigar da za mu gyara wannan kuskuren namu. Wannan shine saƙona.